Albishirin kuma soyayyenmu na sirrin tsirrai, ina mai farin cikin sanar da ku cewar mun fito da sababbin kaya masu inganci. Muna da zumar 2 in 1, wato hips and boobs, wadda take buɗe sama da ƙasan mace. Akwai tsimin 'yar gata, fast action kenan, sha yanzu magani yanzu. Ga kuma jarumi, wanda wannan na mai gida ne, kar uwar gida sai kin gama caji, mai gida kuma ya low batir. Akwai 3 in 1 libido. Masu ƙorafin cewa su ba su da sha'awa, wannan nasu ne, shi ma sha yanzu magani yanzu ne. Akwai kuma zumar EOD, Hajjaji Makata kenan. Wannan sai idan kin sha an miki kyauta za ki zo ki ba da labari. Ga mai zikiri. Shi ko wannan mai zikiri, zikiri za ki ji ana yi cikin dare. Sannan masu fama da matsalar tusar gaba, warin gaba, kuma ga magani mai inganci. Za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a kan lambobin waya kamar haka. A Katsina, ku neme mu a 070 30 29 39 64. A Maiduguri ku neme mu a 070 32 49 49 99. A Potiskum kuwa za ku iya samun mu a 070 45 55 50 50. Sai Nasarawa ku neme mu a kan 081 60 36 87 55. A garin Abuja kuwa muna nan akan 090 67 00 32 72. A garin Kanon Dabo kuwa za ku iya samun mu akan 070 33 87 09 96 ko kuma 070 45 31 35 92 ko kuma ku kira mu akan 090 68 38 53 19 ko kuma kai tsaye ku neme ni a 090 48 38 19 91. Zama tauraruwa a cikin mata don da kayan sirrin tsirrai ke ma sarauniya ce.
Mata dukan mu sirrin cikin gida ne, dole mu faɗa. Mata dukan mu in ba mu ba gida mu mun yi yawa daidai ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraron mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarin namu mai suna Lokaci. Kai daga jin lokaci, ka san an zo da tarin abubuwa. Saboda lokaci shi ya ƙunshi tarin abubuwa, kuma shi ne mai zuwa da baƙin al'amura. Kuma lokacin nan shi ne ya kawo mu yau sabuwar shekara ta 2025. Allah Ubangiji ya sa mun shigo ta a sa'a, Allah ya sada mu da dukkanin alkhairanta, ya kaɗe mana dukkanin sharukan da ke cikinta. Ubangiji Allah ya kawo mana babban rabo. Lokaci wallafa Farida Abdullahi ne, kun san jarumar tamu gwana ce wajen tsara rubutu. Dan yanzu haka ma muna kan labarinta mai suna Ranar Naka. To yanzu ma ga Lokaci, da fatan kuma za ku kasance da ni kamar yadda kuka saba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci, kashi na ɗaya. Da wata irin kasala a jikinsa ya ɗaga idanu a hankali ya sauke akan wayarsa da take ajiye a gefensa. Ƙirjinsa ne ya buga daram. Lokaci ɗaya hankalinsa ya fara da gunzuma. Don kafin ya ɗauki wayar ya ji a jikinsa ba lafiya ba, domin wanda ke kiransa a wayar ba kasafai yake kira ba, sai idan da wata gagarumin matsala. Alhaji, dama kana ciki? Ƙarar wayarka nake ta ji, sai na yi zaton ko ka zaga ban ɗaki ne. Ta ƙarasa magana haɗe da kai hannunta kan wayar. La, kaga, Kamis ne ma yake kira. Amsa kiran da yake gab da tsinkewa ta sannan ta kara mishi wayar a kunnensa. Hello? Hello? Hello, yaya? Kana ji na? Kalmomin da aka fara faɗa kenan daga can ɓangaren. Da wata irin murya mai bayyana mamallakinta yana cikin tashin hankali. Ina jin ka Kamis. Alhaji Yusuf ya faɗa da sanyin murya. Gabansa sai bugawa yake. Sai addu'a yake a cikin ransa, Allah ya sa wannan karan ba wata mai zafi Kamis ɗin ya ƙara ɓaro musu ba. Yaya, kana gida ne? Don girman Allah ka taimaka min. Na san a daidai irin wannan lokacin idan kana gari, tabbas kana gida. Kar ka ce min baka nan don girman Allah yaya. Kamis ya ƙarasa da salon roƙo da wani irin rauni da karaya sosai a muryarsa. Ina gida, Alhaji ya amsa a taƙaice. Yawa yaya, ka ganni a State CID. Idan baka zo a wannan lokacin ba wallahi ne ma suke su tozarta ni su wulaƙanta ni. Don girman Allah ka taimaka min. Insha Allah wannan shine na ƙarshe.
Fiye da sau 15 kana faɗin na ƙarshe, Kamis. Me yake faruwa? Kafin Kamis ɗin ya amsa sai wayar ta katse. Wayar sai ya karɓa a hannunta, a hankali ya ɗaga hannun shi ya yi mata wani irin kallo. Da saurin gaske ta bar wurin. Zuciyarta cike da zakwaɗin son jin gagarumar rigimar da Kamis ɗin ya sake janyowa wannan karan. Amma ba yadda ta iya. A dole ta fice daga ɗakin. Ta san mijinta da sirri, musamman tsakaninsa da ɗan uwansa. Ko yanzu da ta ɗaga wayar har suka fara magana a gabanta, Allah ne kawai ya sa tana da rabon ji. Miƙewa zaune daga kishin gidan da yake a farko, yana niyyar danna kiran lambar Kamis ɗin sai wani kiran ya sake shigowa. Ka bari zan kira ka. A'a yaya, ba sai ka kira ba, ka saurare ni don Allah. Ina da wadataccen katin da zai isa mu yi magana. Ina jin ka. Yaya, wallahi ba wani babban laifi ne ba. Dan Allah, dan darajar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ka zo yanzu. Wacce ta kawo ni gurin nan ba uwa a gindin murhu ba, iyaye take da su a gindin murhu. Ƙoƙari take ta toshe min duk wasu hanyoyi da zan iya bi in kuɓuta. Ta rantse da girman Allah sai ta ɗaure ni har igiya ta yi saura. Ta ce za ta ɓatar da ni a daina jin labari na ma gaba ɗaya. Ya ƙarasa magana yana jin wani irin shashsheƙan numfashi kamar yana kuka. Hankalin yayan ne ya ƙara tashi, a zabure ya miƙe tsaye. Ya san Kamis da masifaffen taurin zuciya. Duk abin da zai jefa shi a cikin irin wannan firgicin to ba ƙaramin abu ba ne. Kamis, ka nutsu, ka faɗa min me yake faruwa. ‘Yar gidan wa ka taɓo kuma wannan karan? Ba ‘yar gidan kowa ba ce yaya. So take dai ta gwada min tafi ni iya iskanci. Ka zo, don Allah ka zo. Yanzu yaya, don darajar iyayenmu. Ƙit waya ta katse, tsinkewa a karo na biyu. Hankali a tashe mai da babbar rigarsa da take sagale jikin ƙofa. Ya ɗauki wayarsa, mukullin mota, wallet ɗinsa, ya fice daga ɗakin da sassarfa. Alhaji, Allah ya sa dai lafiya. Ina za ka haka da tsakar ranar nan? Hajiya Zainab ta tambaye shi tana zaune akan kujera, ganin da ta yana ƙoƙarin wucewa ba tare da ya tanka ta ba. Ba daɗewa zan yi ba, yanzu zan dawo. Zan je gurin Kamis ne a nan State CID. Alhaji, State CID ne zaka je kake magana kamar zaka je kasuwar bacci? Wani mugun kallo da ya aika mata yasa ta kasa ajiye numfashin magana ta daidai. Duk wani ƙorafi da ta yi niyyar yi masa ma, a take ta haɗiye abinta. Da sauri ta gyara zancen da cewa Allah ya baka haƙuri, a dawo lafiya. Da saurin gaske ya fice daga falon ba tare da ya tanka ta ba. Bayansa ta da kallo mai bayyana takaicin da ke dankare a zuciyarta. Tana sana ta yin addu'ar Allah ya takaita wahala ya kuɓutar da Kamis ɗin. Ai ita ba mahaukaciya ba ce. Ta san haka kawai abin daɗi ba zai kai mutum sai CID ba. Amma tun da Kamis ɗin tantirin yaro ne da har gobe bai san annabi ya faku ba, sai ya je ya ta yi. Ya Allah ka sa ko alhajin ya je kar su sake shi. Gara a kulle ɗan banza ko na shekara 5 ne, ko za mu samu nutsuwa da sauƙin jefa kai a cikin rikicin da ba mu ji ba ba mu gani ba. Ta ƙarasa magana tana jan dogon tsaki. Zuciyarta cike da takaicin ƙanin mijin nata da munanan halayensa. Isarsa gurin ya daidai da sake shigowar kiran Kamis cikin wayarsa. Gani na iso, kuna ta wani ɓangaren? Abin da ya ce kenan bayan ya ɗaga wayar. Ba a amsa ba daga can ɓangaren aka katse wayar. Minti ɗaya tsakani bayan ya gama daidaita fakin ɗin motarsa, sai ga wani matashin jami'in tsaro ya ƙaraso gare shi. Kai ne Alhaji Yusuf? Ya tambaye shi da fuska a tamke. Eh, ni ne. Ya amsa jikinsa na ƙara yin sanyi. Tun daga irin wannan tarba ya sake tabbatar ma kansa lallai wannan karan ƙanin nasa ya ɗebo da ƙaton zafi. Sai fatan Allah ya kawo masa ɗauki. Ka biyo ni. Tafiyar mintuna 5 ya kai su inda Kamis ɗin yake. Jami'an tsaro sun zagaye shi da fusatattun fuskokinsu. Kamis ɗin ya haɗa zufa ya yi sharkaf, idanunsa sun kaɗa sun yi ja sosai saboda tashin hankali. A gefe ɗaya kuma mutanen da suka yi ƙararsa ne a zazzaune kan kujera. Wata farar yarinya ce kyakkyawa ta gaban kwatance, sai wani farin dattijo wanda bisa ga dukkan alamu babanta ne saboda kamannin da ya bayyana a fuskarsu. Sai wasu matasa su uku da alamun yayin yarinyar ne ko kuma ‘yan uwanta na kusa. Sosai kamanninsu ke yanayi da nata. A firgice yake ƙwarai, bai saba shiga rikici irin wannan ba. A kullum ƙanin nasa ke ɗauko masa, shi ko rigima ma da mutane baya yi saboda tsananin haƙurinsa da kawar da kai. Addu'o'i yake ta ja mabambanta har ya ƙarasa inda su Kamis ɗin suke. A hankali ya sallama ga dukkanin ɓangarorin biyu. Da gaske kai ɗan uwan wannan yaron ne? Ɗaya daga cikin jami'an tsaron ya tambaye shi ba tare da sun amsa sallamarsa ba. Eh, ni ne yayansa, ya amsa cikin nutsuwa da haiba. Wace shaida za ka ba mu da za ta tabbatar kai ɗan uwansa ne?
Ba wani ƙaton iskan ya sake gayyato mana ba. A hankali ya ɗaga idanu ya sauke kan jami'in da ya jefe shi da wannan magana. Ya girgiza kai kawai. Kowace irin magana aka faɗa masa, Kamis ne ya ja masa. Lalubo hotunan sai a waya sai ya miƙa masa suka gani. Amma gaskiya Alhaji, baka yi sa'ar ƙani ba. Ofisa, ba shi gurin zama. Jami'in ya sake faɗa cikin rashin damuwa da kalaman da ke fita a bakinsa. Da raunatacciyar fuska ya aikawa da Kamis kallon kana gani ko? Dan kuka mai jawo uwarsa jifa. A kasalance ya zauna a kujerar da suka bashi, ya yi shiru yana sauraron su. Kai! Don ubanka maimaita abin da ya haɗa ka da waccan yarinyar yanzu nan a gaban yayanka. Idan ka ɓoye kalma ɗaya, wallahi a nan gurin za mu rufe ka da dukan mutuwa. A tsorace Kamis ya ɗaga idanu ya kalli jami'in da ya mishi wannan magana. Idanunsa ce cike da hawaye mai da kallonsa kan yayansa. Yaya, ita waccan yarinya. Ya ɗaga yatsarsa manuniya ya nuna yarinyar da take zaune tare da babanta da ‘'yan uwanta. Haka yi sa'a suka haɗa idanu, ta kuwa galla mishi harara da manyan ƙwayoyin idanunta. Saurin kawar da kansa ya duka da shi ƙasa ya ci gaba da cewa sunanta Firdausi. Budurwa ta ce. Allah ya kiyaye in zama budurwarka. Yarinya ta katse shi da sauri da yanayi mai bayyana tsananin rashin kunya da fitsara. Baby Fidi, ki yi shiru, ƙyale shi ya gama maganganunsa. Ɗaya daga cikin ‘yan uwanta ya faɗa hakan yana ɗan shafo gefen fuskarta. Yaya, budurwa ta ce ita har a yanzu. Kawai dai mun ɗan samu saɓani ne kan abin da bai taka kara ya karya ba. Ni kuma na janye mata. Da ta yi na dawo na ƙi, shi ne ta kawo. Amma dai Kamis, Allah ya tsine maka albarka. Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin tantirin maƙaryaci, mayaudari, mazambaci, maci amana irin ka ba. Amma a juri zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe. Ko da yake tun yanzu ma ai ruwa ya ƙare wa ɗan kada. A wannan karan na rantse da girman Allah sai na kawo ƙarshen iskanci da yaudararka. Tsam ta miƙe tsaye daga gurin zamanta ta nufo inda suke. Tana tafa tana wani karkaɗe-karkaɗen jiki da fari da idanu. Dab da Alhaji Yusuf ta tsaya. Yayan Kamis, ni bari in faɗa maka gaskiyar abin da ya haɗa ni da wannan ɗan iskan ƙanin naka. Tun da na ga ganinka ya sa ya yi la'asar, da alamun baka bashi goyon baya irin iskancin da lalata da yake tsula a garin nan. Kai a ƙasar ma gaba ɗaya. Ɗaya daga cikin jami'an tsaron ne ya katse ta da cewa ranki ya daɗe. Ai da ma kin hutar da kanki, ki koma gurin zaman ki kawai, bari mu kunna rekod ɗin maganganunsa yayan nasa ya ji. A'a yallaɓai, inda ba ƙasa aina ake gaddama kokawa, kuma waƙa a bakin mai ita ai tafi daɗi. Bari in warware gaskiyar zare da abawa, inda na yi mishi ƙarya don uban shi ya katse ni idan ya isa. Ta sake mai da hankalinta kan Alhaji Yusuf, wanda tun ɗazu hankalinsa na kanta. Kwarjinin da ya mata ya sa ta ɗan risina da muryarta ta ce, ka yi haƙuri yayan Kamis. Na san za ka ji babu daɗi akan irin kalaman da nake faɗa akan ƙananka. To wallahi ya cancanci fiye da haka. Da na iya maguzawan a shari'a da su zan yi amfani da su wurin siffanta shi. Ka gani nan? Shekaru 2 da suka wuce, nutsatsiyar yarinya ce 'yar Islamiyya. Budurwa mai tsananin kamun kai da kunya. Duk yadda ka ga na zama a yau, ba wani ba ne ya ja min gora face wannan tantirin ɗan uwan naka. Yadda abin ya faru kuwa shine, wata rana na dawo daga gidan yayata a unguwar Dosa, Allah ya haɗa ni da shi a bakin titi. A lokacin yamma ta yi sosai, kuma ana cunkoso wajen abin hawa. Ina raɓa a gefe ɗaya hankalina a tashe. Tun kafin in taho, mama na ta jaddada min kar in kuskura in yamma a wajen dawowa. Gidanmu can Kadaure yake, ga hadari na ta haɗuwa kaɗan kaɗan. Kuma wani ikon Allah, duk NAPEP ɗin da na tare da niyyar in ɗauki shata, da sun je inda zan je sai su ce wai ba can suka nufa ba. Da wannan dalili yasa ko da Kamis ya faka motarsa kusa da ni, ya yi min taya rage hanya ban ce a'a ba. Ko da na faɗa mishi inda zan je, na yi mamaki da ya kai ni har ƙofar gida. Cikin farin ciki muka rabu bayan mun yi musayar suna da lambobin waya. Tun daga wannan lokacin wata irin zazzafar shakuwa ta shiga tsakanina da shi. Ba ma awa guda cif bai kira ni a waya mun yi hira ba. Gashi kuma gwani ne ƙwarai gurin iya tsara maganganu masu nuna matuƙar damuwa da kulawa ga mutum. A wannan lokacin bai fito fili ya bayyana soyayyarsa a gare ni ba. Ni ma duk yadda yake kwance male-male a zuciyata ban taɓa nuna mishi ina son shi ba. Har sai da muka kai matakin da ya fara nuna ƙarara yana kishi na. Idan ya zo ƙofar gidanmu ya gani da saurayi, ya dinga kunci kenan, yana kushe saurayin da ya tara. Idan ya kira ni ya ji ni busy kuma na tabbatar mishi da saurayi nake waya, wallahi a wasu lokutan har kuka yake min. Sai lamarin ya dinga ɗaure min kai, yana bani mamaki. Shi bai ce yana so na ba, amma san baya so ya ga ina kula wasu samarin. A dole na kawo idanu na zuba masa, ina so in ga iyaka gudun ruwansa. Muna cikin wannan halin, kwatsam sai abba na ya ce wai ya bani sati ɗaya in tsaye da mutum ɗaya cikin samarina. Zai bincika idan yana da halaye masu kyau ya aurar da ni. Tunda a lokacin na gama diploma.
Ina zama a gida ne kawai. Hankalina a tashi na kira Kamis na sanar da shi abin da yake faruwa. Saboda a lokacin duk samarin na masu niyya aure ya gama zige ni na rabu da su. Sosai ya rarrashe ni a waya, ya zo har gida ya ƙara rarrashi na da kalaman kwantar da hankali. Muka rabu da shi kan cewa an ɗan bashi lokaci zai je ya shawara, duk yadda ake ciki kuma zai neme ni. Kwana ɗaya, biyu, uku, tun da ya bar gidanmu bai ƙara dawowa ba, kuma ko a waya bai sake kira na ba. Hankalina ya ƙara da gunzuma. Tun da na haɗu da shi, bai taɓa ɗauka awa 24 cif ba tare da ya zo gidanmu ko kuma ya kira ni a waya ba. Ga kwanaki 7 da abana ya bani suna ta karatowa. Abu Jajan na kira shi a waya, amma wani abin mamaki da ban tsoro, sai da na mishi miss call 8 bai ɗaga ba. Abin da bai taɓa faruwa tsakanina da shi ba. Lamo na kwanta akan gado kamar mara lafiya, idanuna sai tsiyayar hawaye suke. Na tasa waya a gaba kamar ita ce Kamis ɗin da ya yi alkawarin sama min mafita. Kwatsam sai ga kiran shi ya shigo. Kamar wacce ake shirin ƙwace mata wayar haka ne wa wayar wata irin wawura. Na rarume ta na ɗauka na kara a kunne na. Jikina na rawa, baki na kyarma, cikin kuka na ce, "Kamis, haka za ka min? Ki fito gani a ƙofar gida," ya faɗa kai tsaye tare da kashe wayarsa. Hijabi kawai na zumbula kan rigar bacci na, na rarumi waya na fice a gaggauce. "Ina wayarki?" Abin da ya fara tambaya ta kenan. Kai tsaye na miƙa mashi waya ba tare da wata damuwa ba, saboda ba nan ne karo na farko da ya fara karɓar wayata ba, ya yi abin da yake so da ita. Baƙuwar lambar waya ya saka min, ya miƙo min wayar haɗi da cewa, "Kin ga wannan lambar waya? Lambar wani babban malamin sunna ne da ya shahara gurin yin istihara da bayar da taimako ga waɗanda ya tabbatar suna cikin ƙaƙanika irinki. A garin Kano yake, kar ki damu da nisan da ya, dama ba dole sai kin je ba. Ki kira shi a waya, ki faɗa mashi halin da kike ciki, zai miki istihara da addu'o'i, Allah ya gaggauta ka miki miji na gari. Idan kuma akwai wasu magunguna da zai baki, ta akan kawai zaki tura masa kuɗaɗen maganin, shi kuma zai turo a kawo miki maganin har ƙofar gida. Magungunansa akwai tsada kaɗan, amma fa ina mai tabbatar miki cikin ƙanƙanin lokaci zaki ga biyan buƙata." Ya kanne min ido ɗaya, fuskarsa cike tab da murmushi. Kuka ya ƙare kofi da amaryar gobe. Da sauri na rufe fuskata ina murmushin jin kunya da kuma jin daɗi. Lokaci ɗaya na dinga jin yadda a hankali matsananciyar damuwa da na fito da ita dankare a zuciyata tana kwaranyewa. Farin ciki da kwanciyar hankali yana maye gurbinta. Na yarda da Kamis. Na san damuwata tasa ce. A zuciyata na daɗe da yadda wa kaina ba zai taɓa bari na a cikin matsanancin kunci da fargaba ba. Da fara'a sosai a fuskata na ce, "Kuka ya ƙare bestie. Na gode ƙwarai. Da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. Bari in kira shi tun yanzu." Da saurin gaske ya dakatar da ni ta hanyar cewa, "A'a, ni daɗina da ke gajen haƙuri. Me kike ci na baka na zuba? Ki bari mu yi sallama. Idan kin shiga gida a natse sai ki kira shi ku yi magana." Ko da muka yi sallama ya tafi, ni kuma na shiga gida a gaggauce. Na shige can ƙuryar ɗakina, na lalubo lambar malam da tun a waje na adana ta, na danna mishi kira. "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu." Malam ya sallama daga can ɓangaren da wata irin murya mai bayyana girma da kurjinin malinta. Lokaci ɗaya na ƙara nutsuwa, na gaishe shi a ladabce. Bayan ya amsa gaisuwa a natse, na kora mashi bayanin duk halin da nake ciki. Ya fahimce ni ƙwarai, ya kuma tausaya min. Malamin ya yi min 'yan nasihohi kan muhimmancin bin iyaye, tare da tunasar da ni yana daga cikin rukunin imani. Kowane bawa ya yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Ya tabbatar min zai yi istihara da addu'o'i. Yana fatan duk irin mijin da ya bayyana min da gaggawa zan karɓa hannu biyu in yi godiya ga Allah. Na ce mashi babu matsala in Allah ya yarda. Ya ce to madalla, zai neme ni zuwa gobe. Har zan kashe waya sai ya dakatar da ni da cewa, "Nana Firdausi, ki kwantar da hankalinki. Zan yi addu'a ta musamman akan mahaifinki. Ba zai ƙara matsanta miki kan fitar da miji ba, har sai idan ke da kanki ne kika yi mishi magana ga mijin aure kin fitar." Wannan magana ta malam ba ƙaramin faranta min rai ta yi ba. Na yi mishi godiya sosai. Muka rabu zuciyata cike da matsanancin farin ciki. Tsananin yadda da kalamansa, sai nake ga kamar ma na gama da babin wannan matsalar. Washe gari bai kira ni ba sai ƙarfe 10 na dare. Bayan na gaishe shi, abin da ya fara ce min shine, "Firdausi, lamarinki kina buƙatar ki amfani da magunguna. Za ki turo da 30,000 yanzu ko gobe da safe. Zuwa yamma saƙonninki za su isko ki har ƙofar gida." Bayan ya katse wayar, ko minti ɗaya ba a yi ba, ya turo min da akawunt ɗin da zan sa mai kuɗi. A wannan daren kusan kwana ne ina tafka da warware yadda za a yi in samu 30,000 da gaggawa. A ƙarshe dai wani tsohon zoben gwal na mamana shi na ɗauka ba tare da saninta ba, na ba wani yaro a maƙwabtanmu ya kai kasuwa ya siyar 55,000, na tura malam 30,000 ɗin. Gab da magariba sai ga wata baƙuwar lamba ta kira ni Tana tambaya ta kwatancen gidanmu. Wai an kawo min saƙo daga Kano. Ko da saƙon ya iske ni, saboda mamaki, haka na zuba ƙullin garin maganin nan idanu da kuma wani ruwa mai kama da na rubutu a cikin gala. Yanzu 'yan waɗannan kayayyakin su ne 30,000? Na yi magana a fili, hannuna dafa da haɓa. Kamar malam ya san saƙon ya isko ni, ga kuma irin tunanin da nake. Sai ga kiran shi cikin wayata. Nana Firdausi, ya kira ni da wata irin murya mai bayyana duk abin da zai faɗa min mai muhimmanci ne. Na ƙara tattara nutsuwa ta guri guda ina sauraron abin da zai ce bayan na amsa kiran da ya min. Tambaya ta yi, a duniya bayan mahaifinki da ‘yan uwanki maza, wa kika yarda da shi 100%? Mahaifiyata, na amsa kai tsaye. Ba a cikin mata ba, a cikin maza nake nufi. Daƙiƙu 30 na ɗauka cikin tunani, sannan na amsa da Kamis ne, wani abokina. Madalla, wannan ƙullin garin maganin, ki juye shi gaba ɗaya cikin galan ɗin nan, ki girgiza ya haɗe sosai. Gobe da yamma ki kira shi Kamis ɗin, ki roƙe shi ya miki wanka da ruwan rubutun. Wanka kuma malam? Kamis ɗin fa ba ɗan uwana ba ne. Na katse shi ina zazzara idanu a tsorace. Mamaki kamar zai kifar da ni a zaune. Ko me kika haɗa da shi mu ba damuwar mu ba ne. Ki roƙe shi ya miki wankan nan da maganin. Idan ya miki hakan, ina mai tabbatar miki miji ne zai fito miki da gaggawa, kuma miji ɗan gaske na kece raini. A istiharar da na yi, an nuna min gaba ɗaya rayuwarki tana da haske sosai. Amma tsanin da zaki taka domin cimma wannan hasken shine wankan maganin da Kamis zai yi miki. Nana Firdausi, ruwanki na ki bi umarninmu gurin amfani da maganin, ki ga haske da ci gaban da baki taɓa tsammani ba. Ruwanki ne kuma ki saka kunya ko jin tsoro, ki ƙi amfani da shi. Kina ji kina gani damar da muka hango miki ta subuce daga hannunki. Ƙit ya katse wayarsa ba tare da jiran ko zan sake cewa wani abu ba. Tarƙa shi. Gwaji wata cakwakiya fa. Ta. Lallai akwai ƙadandoniya a cikin wannan labari. Irin haka fa mata suke halakar da kansu garin son zuciya. Anya kuwa, anya wannan Kamis ɗin ba shine malamin nan ba? To ku dai biyo ni domin mu je yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.